At-taubatu wajibatun min kulli zambin. Tuba wajibi ne daga kowane zunubi. Fa in kanat al-ma'siyatu bayna al-abd wa bayna Allah ta'ala, ko da wannan saban ya zama tsakanin Allah ne da bawansa, wajibi ne ka tuba. La ta ta'allaqu bi haqqi adami, wannan abin idan bai da alaka da haƙƙin dan adam, wajibi ne ka tuba. Falaha thalathatu shurudin, yana da sharuɗa uku tuba. Na farko, ahaduha, na farko, an yuqli an ma'asiyati, mutum ya cirata daga abin da yake yi na sabo, kamar yadda mai ahalari yake ba da, wa yatrukul ma'asiyata fi sa'atiha, ya bar sabo a lokacinta. Kaga ka'ida ta farko shine ka bar saban. Ba zai yiwu kana saban kuma ka ce ka tuba ba. Ta ina ka tuba? Har yanzu baka bari ba ai. Sai ka bari tukunna sannan maganar tuba zai zo. An fahimta? Shine sharadi na farko. Wasani, sharadi na biyu, an yandama ala fi'liha, mutum ya nadama kan abin da ya aikata na zunubi. Wasalisu, abu na uku, an yi arifa, kamar yadda ya zo cikin hadisi shi kuma na biyun nan, an yandama ala fi'liha, yayi nadama kan aikata saban, kamar yadda annabi ya faɗa cikin hadisi ya ce an nadamatu taubatun, nadama tuba ne, in ji manzo Allah. Nadama kai nadama kan abin da kake tuba ne. To kaga ana buƙatar nadama. Da zaka aikata zunubi ka ce ka tuba amma baka yi nadama ba, har yanzu baka tuba ba. Ko da ka bar aikatawan amma babu nadama tare da kai, har yanzu baka tuba ba. Yanzu ko da a aikin abin da ya shafi crime ne, abin da ya shafi crime a Najeriya, idan mutum ya zo aka kama shi ya nuna nadamansa, za a ga akwai wani sassauci da doka take masa saboda nadamansa da ya yi dangane da aikata wannan abin. Wasalisu, abu na uku, an ya azima Allah ya uda ilaiha abadan. Sharaɗin tuba, mutum ya yi azaman cewa ba zai koma ma wannan zunubin ba har abada. Amma idan har ka tuba zuciyarka tana kwaɗayi, har yanzu idan ka ji ka aikata wannan abin ka ce kai, amma fa mun ci banza, billahi lazi. To billahi lazi ka tuba tunda har kun ci banza. Ka yi nadaman ba za ka yi nadama, ka yi azaman cewa ba za ka koma ma wannan zunubin ba har abada. Fa in faqida ahadu thalathati, mala ya ce idan an rasa ɗayan ukun nan, lam tasihha taubatuhu, tubansa bata inganta ba. Yasa duk wanda ya je koma cikin littafin Misbahus Salik ya kawo baiti dangane da abin da ya shafi tuba. Sai ya ce wa yaghfiru zamba siwa shirki. Yace wa yaghfiru zamba siwa shirki liman yasha. Sai ya ce wa taubatu fardu fal zaman wa sharɗuha min zambihi an yuqli'a min fawrihi wal azmu alla yarji'a. Abin da ya kawo kenan. Sai ce wa rudda zulmi mumkinin wan nadamu wa bitina bi ismi yumhil lamamu. Abin da ya kawo kenan cikin baitinsa. Ya ce Allah yana gafarta zunubi banda shirka. An gane? Yana gafarta zunubi banda shirka. Ya ce amma ga wanda ya ga dama. Shine wancan aya take cewa inna Allah yaghfiru dhunuba liman yasha, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya gafarta ma wanda ya yi masa shirka, amma yana gafarta laifin da bai kai shirka ba ga wanda ya so. To kaga ya ce liman yasha, sai ya ce wa tawwatu fardu fal zaman, tuba farilla ne ka yi ta kuma ka lizimci haka. Shi ya ce wa sharɗuha, sharadinta, min zambihi, daga zunubin da ka aikata, an yi kuli a bawa ya cira ta kansa daga zunubin, ya cira ta kansa min faurihi, da gaggawa, wal azmu, kuma ya azma Allah yarji'a, ba zai koma ma wannan. Idan muka duba wannan yana daga cikin sharadi na abin da ya shafi tuba tsakaninka da wa? Tsakaninka da Allah subhanahu wataala. Sai ce wa in kanatil ma'asiyatu tata'allaqu bi adami, idan zunubin yana da alaka da dan adam ne, ma'ana wani ne ka zalunta, wannan zunubi ne amma bai da alaka da Allah, yana da alaka da waye? Yana da alaka da wani dan adam ne. Sai ce fa shuruɗuwa arba, sharaɗinta guda huɗu ne. Shi yasa shi wannan mai Musbahu Saliki ya haɗo su cikin baitin baki ɗaya. Sai ce hazihi thalathatun, wannan shine guda uku. Sai ce wa an yabra'a min haqqi sahibiha, duk wanda ka cuta dole ka wato ainihin barranta, ka kuɓutar da kanka daga haƙƙinsa. Idan kaya ka ɗauko masa dole ka mayar. Shi yasa baitin yake cewa raddu zulmin mumkinin wan nadamu. An fahimta? Fa in kanat malan, idan dukiya ne ka sato, auna hawahu, ko makamancin dukiya, raddahu ilaihi, kamar masa wannan haƙƙin nasa. Wa in kanat hadda qazfin, idan ƙazafi kama wani, Wa nahawahu, da makamantan wannan kazafin, makkanahu minhu, ka je ka ba shi kanka ai maka hukunci dangane da kazafin da ka masa. Au dalaba afwa, ko kuma ka nemi yafiyansa, ko dai ka je a je wajen alkali amma bulala 80 in bai yafe ba, ko kuma ka taro kanshi har sai ya yafe maka. An fahimta? To shi yasa idan muka duba a wannan babin, kaga mutum ba zai zo ya ce ya tuba, ka zo kai ta sallah kuma wani akwai haƙƙin shi a wuyanka, kuma ka ce wai Allah ya gafarta maka, ba zai yi ba. Dole sai an zo lahira, in an zo an yi hisabi, an ɗebi ladanka an bashi. Amma a nan duniya ba ta yafi ba, kuma a lahira ma ba za ta yafi sai ta fuskan alhasanatu wasayyi'at. Dukiya ne ka ɗauko, ko ma'aikacin gwamnati ne, ko kuma kai shugaban ƙasa ne ko gwamna ne, ka ɗebi dukiyar mutane kai ta bishasha da ita, billahi lazi sai ka zo lahira wa'innan mutanen ɗaya bayan ɗaya sun yi layi akan ka, sai ka biya su. Masu cinye kuɗin fansho da garatuti da waye-waye da zartare ma mutane albashi duk da sunan waye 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 da kaza kaza, da wanda ake bin su albashi ta wata 5 ba su biya ba. Haka fa ake yi fa. Kuma mutum yana tunanin ya sha, wala baka sha ba. Kakaf ɗinsu za su zo su yi layi. Yanzu ko a nan duniya ne a zo a tara maka mutanen garin nan, a ce duka kowa ya zo ya yi layi, haƙƙinsa yake nema akan kai, ba tashin hankali ba ne a wajenka sama da to in a nan duniya tashin hankali ne gare ka, to a lahira fa, lahira ai yafi girma. To idan muka duba, shi yasa mai zuwa yake cewa haulul hashri a'azam min kulli amri idza du'a ibn adam lil hisabi. Wato abin da ya shafi kiyama na firgishinta, idan an kwatanta ta da duniya ta fi komai girma. To idan muka duba a nan wajen, kaga dole abin da ka ɗauko na mutane ka mayan musu, ko da kuwa da dabara ne. Da akwai abin da kai ka san ka ɗauko, mayar da shi zai zama rikici da yawa. In an gano kai ne, mutuncin ka zai zube. Ko da dabara ne ka mayar. An bayyanta? To sai ke cewa a da kazafi, wani kayi mishi kazafi, ka faɗa abin da bai faɗa ba, ka je a cikin maganganun da yi guda ɗaya sai da ka ƙara biyar a sama da wannan. To billahi lazi, di yadda zaka je kai ta nafilan dare, kai ta kwana kana sallah, kana azumin nafila, ba zai goge wannan ba, sai ka je ka nemi yafiyansa ya yafe maka. Saboda haka yau yadda mutane suka mai da mutuncin mutane ruwa a jallo, ka cin mutuncin mutum ko a social media ko a waye, ka zagi mutum ko ka yi waye, na rantsi da Allah duk sallan ka ba zai goge wannan ba, sai ka dawo ka nemi yafiyansa. In kuma baka nemi yafiyansa ba, wala ba abin da zai raba ku da shi a lahira sai alhasanatu wasayyi'at. Kyawawan aiki da munanan aiki shi zai raba ku da shi. Amma za ka ga mutum zai zo yana tunanin ya ci banza, kamar wani kazafi, ka faɗi abin da bai faɗa ba, ko ya faɗa ka canza ma'anan maganansa, ka jujjuya maganganun, ba dan kuma sai dan mutane su zage shi. Ka jira za a zo kiyama. Wallahi inna rabbaka labil mirsad. Mutane ba su ɗauki wannan abu mai sauƙi, abu wanda yake mai girma ba, shi yasa lamarin kake ganin shi gashi nan sai a hankali. Sai ce wa nahahu makkanahu minhu aw talaba afwahu, ko dai ya nema daga gare shi, ko ya nemi afuwarsa, ko ya je ba da kansa a masa bulala 80.